A yanzu akwai wani video da yau ma a turo min shi, kusan an turo min wannan video ya kai ɗaya guda bakwai. Na ce wanda suke turo da wa'yanga video suna son in yi magana ne a kansa, kuma zan yi magana a kansa. Limamin kasa Sheikh Nuhu Sharubutu, kowa ya ga wannan video ko? Dan Shehu Ibrahim Nyass ya kawo masa ziyara, sai yana magana da Larabci ana fasartawa ga Sheikh Sharubutu zamni, sai ya ce dukkan wanda ke son wai Sheikh Nuhu Sharubutu yana daga cikin mutanen da yake in ka gansu baka shiga wuta. Kun ji wannan magana? Malam kuma na zamane, wallahi bai yayi inkari ba, bai yayi inkari ba. Da ya kamata a take kai inkari, saboda wannan matsayin nan ko manzon Allah bai da shi. Ai ba musulmai kawai suka ga manzon Allah ba, domin maganar sannan yana bukatan tafsil, ko ba ka bane? Ai ko musulman duka ba duka ne in sun ga manzon Allah za su shiga aljanna ba, ko ba duka bane, balle kafirai. Kuma ka ce yana daga cikin mutanen da yake in an gan shi, ma'ana har arne in ya gan shi me. Kuma wannan magana fa kar mu taɓa tsammanin cewa ba shi cikin ɗarikan Tijjaniya, gaba ce mai soka cikin ɗarikan Tijjaniya, saboda Ibrahim Nyass ya faɗa: "Marra'ani wa marra'a marra'ani fi jannatil khuldi bila buhtani." Ce sa sai a zamna ce wai a ai wanga manyan 'yan ɗarika ba su san shi ba. A kai ne zuku, baka karanta littattafan 'yan ɗarika ba ne, baka sani ba ne. Inda ka sani da ba ka yin wa'anga abubuwa. In ji Sheikh Ibrahim Nyass, ya ce wanda ya ganni da wanda ya ga wanda ya ganni zai shiga aljanna, babu shakka ciki. Yasa yanzu in ɗan shi ya zo ya ce limamin kasa yana daga cikin mutane da yake in ka gansu baka shiga wuta, don Allah ba ya ɗauko asali ba ne? Eh, don Allah in dai irin waɗanga ɓarna yana yaduwa, sai mu ja bakinmu mun shirin? Don Allah sai mu ja bakinmu mun shirin? ‘Yan ɗarikan unguwan ga, in kun yi imani da wannan magana, wallahi tallahi duk ɗan ɗarika ya kafirta. In wannan magana ni na ce muku yana cikin littattafan Shehu Ibrahim Nyass, kuma ina kalubalantan dukkan ɗan ɗarika unguwan ga, in dai ɗarikancin da gaske kuke yi, to ina son ku sani percentage of kuskuren da ke cikin ɗarika yana kwatanta 80% out of 100%, wanda bai da alaka da musulunci kwata-kwata, bai da alaka da lamin karibin wala min ba'id, ba su da alaka, an yi kunnin doki. To dama da ake son mutum ya yi biyayya na makauci, shi aka ce masa kakka tambi shehu, kar ka tambawa duk abin da shehi ya faɗa kaka yi me eh.